Abban Sojoji, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na shida. A littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda cike da isa Junaid ɗin yayi maganar ba yadda sai shi ɗin bata yi ba a dolenta ta bi umarninsa da haka da ya tashi yana yauƙi, yana cika, yana batsewa kamar ma ba shi ba ne mai murmushin kashe zuciyar nan. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, ko in ce ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko. Miƙewa ya daga saman bed ɗin ya sauko daga shi sai short a jikinsa. Bin jikin shi ta yi da kallo, fari sol ba gashi ba wani irin tarin gashin jikin nan ne da shi ba. Gagirarsa daidai wa daida, kusan ma hasken fatarsa da na twins ɗin Jahan da Ayyan ɗaya ne akan na sauran, don hasken su ma ba irin na nan ba ne. Zai iya yiwuwa ma cikin iyayensu ma akwai farar fata, mahaifiyarsu ko mahaifinsu. Idan ka gama kallon za mu iya shiga ciki ko? Ya ambata yana kallon ta. Gaba yayi cikin toilet ɗin, ta bi bayansa, zuciyarta na ɗarɗar, tsoronta ma kar ya ce ma zai cire short ɗin a gabanta, a gaban idanuwanta, bata san ma ya za ta yi da rayuwarta ba. Da farga jikinta na rawa ta ɗauko ɗaya daga cikin jerin shampo ɗinsa na wanke kai. Juyawa ta yi da nufin ma ta nuna masa inda wanda ma ta ɗauko yake amfani kar a samu matsala. Samun shi ta yi yana ƙoƙarin cire short ɗin jikinsa. Aiko a firgice ta saki roban shampo ɗin ƙasa. Ta ƙarasa da gudu ta cafke hannayensa da ke a saman mararsa gam ta riƙe su. Kallon juna suka shiga yi na wani lokaci. Shi mamakinsa wai namiji ne ke gudun ɗan uwansa namiji, a ganinsa is not a bad thing da ko ka cire ma kayanka a gaban jinsinka. Ita kuwa miyau kawai take haɗewa, gabanta na faɗuwa, sai faman huci take kamar wadda ta yi ‘yar tsere. Toni hancinta ya soma tsatsafo da zufa, tsoronta wani hukunci zai yi mata a maimakon ma abin da ta yi. Ita dai ta yi hakan ne don da abin da za ta gani na tsiraicinsa gwara ko ma me ya yi mata, ta san ba laifinsa ba ne, laifinta ne da ta yi shigar namiji. Zame hantsinta ta yi daga riƙon da ta yi masa, hannayenta ta aza a saman kanta tare da faɗin, "Na shiga uku na, I am sorry sir, I am just out of sense." Duk a rikice ta yi maganar, hankalinta baya nan a jikinta. "Stop calling me sir, cause maybe I am just your age mate. Call me with my name, Junaid." Ya ƙarasa maganar tare da ƙara gyara shirt ɗinsa ya ce, "Get out of my sight." Cikin sauri ta nufi hanyar fita, ta buɗe ƙofa ta jiyo muryarsa yana cewa, "I'm watching you." Juya kanta ta ta kalle shi da yatsunansa, ya yi mata nuni da idanuwansa alamar zai sa ido a kanta. Cikin sauri ta fice tana faɗin, "Insha Allah Junaid, ba za ka gano komai dangane da ni ba. Zan ta addu'a ina roƙon Allah ya ci gaba da rufa min asiri har na samu na haɗa kuɗin aikin Husanna na bar muku gidanku." Ta faɗa cikin zuciyarta. Abun da Sairish ba ta sani ba, wannan gidan is part of her destiny. Azumi ta riga ta kammala shirya musu abinci, sai da kowannensu ma ya mula ya sha iska sannan suka firfito. One by one duk sun shirya cikin kakin sojojinsu banda mutum ɗaya, wato Junaid, wanda ke sanye da jeans a jikinsa tare da farar t-shirt mai dogon hannu ta ɗan yi tighten ɗin jikinsa. Kowannensu ya samu wuri ya zauna. Sai ta fito from the kitchen don ma ta fara serving ɗinsu. Azumi kuwa ta wuce bedroom ɗinta don dama already ta sanar da ita cewa za ta shiga ciki ta yi wanka don ta sha aiki ta gaji. Hannunta har karkarwa yake yi saboda tsananin tsoron guyabarsu. Junaid ta fara kallo tare da cewa, "Me zan zuba maka?" Kafin ma ya buɗe baki ya yi magana, Fawan ya ce ya karɓe zancen da cewa, "Saboda shine babba a cikin mu." Ayan ya ce, "That's what I was trying to say. Wannan houseboy ɗin ba ƙaramin ɗan iska ba ne, shi Junaid ɗin special salary ya ware maka ne da yasa kake ƙoƙarin fara zuba masa abinci ko yaushe?" Ya tambaya fuska ɗaure yana kallonta. Nan fa hankalinta ya tashi, ita ba ta yi dan wani abu ba, ashe abun yana damun su. Muryar Jahan ce ta katse ta, "Ni ma na lura da haka, in ban da iskanci ka rasa ma wanda zaka fifita sai ƙaramin ƙanin mu wanda ko aiki baya zuwa sai dai ya zauna kamar mamace a gida." Ya ƙarasa magana yana wurga masa harara.
Ran Junaid ne ba ƙaramin ɓaci yayi ba, abun duk sai ya biya bashi haushi, musamman ma da Jahan ya ce masa kamar mace. Wani irin ƙululun baƙin ciki ne ya tsaya mishi a maƙogoronsa. Duk wannan abun da suke, Kanal Yusuf na jin su bai ce komai ba, haka zalika sauran 'yan uwan nasa ma su Irfan sauraron su kawai dai suke yi, dama ba su cika shiga faɗan su ba in har aka fara suna su ido. Ni ma abin da na gani kenan, Jahan kullum zaman kashe wando ya iya. Zaman kashe wando ya iya, bai da wurin zuwa daga buga bol sai a take musu abinci a plate ya ci haikam. Ƙarshe wata na yi babban yaya ya tura masa da dollars a cikin account, shi yasa ma gayi nan duk ya fi mu maken gani. Ba wanne yayi maganar yana kallon sa dake suna facing ɗin juna a table ɗin. Ganin yadda suke ta faman ya haɗa masa magana a gaban ɗan aikin su Tukur ya sa shi cewa, "Ya isa ka, ku ce ko ma me za ku ce, inda na gode ma Allah ma ba da son raina ne ni ma nake zaune a gidan ba, ciwo ne kuma zai iya samun kowa a cikin ku." Ya karasa maganar idanuwansa sun cicciko da kwalla, domin har cikin zuciyarsa ya ji zafin yadda 'yan uwan nashi suke cin mutuncin shi. Ran sayar shi da ke tsaye ba ƙaramin ɓaci yayi ba ganin yadda manya suka kasa dakatar da su daga gaya masa magana, musamman ma Kanal Yusuf da yake a babban yayansu a yanzu. Dariya Fawan yayi tare da cewa, "Aikin kenan, daga magana kaɗan sai ka nemi zubarwa mutane da hawaye kamar ma ka fi kowa ruwan hawaye." Bai ida sa magana ba ya ji saukar ruwan ti mai zafi akan fuskarsa. Allah ya so ba ta fashashe ba ne. Ihu ya saki tare da faɗin, "Inna lillahi, Junaid, baka da hankali ne? Ni ka watsa wa ruwan ti? Wallahi ba zan yadda ba sai na rama." Hannunsa ya zura ya ɗauki kular da farfesun 'yan ciki mai zafin gaske ke ciki. Ya yunƙura zai watsa wa Junaid ɗin, da gudu Junaid ya tashi, shi ma Fawan ɗin ya bi shi kamar ma Tom and Jerry, haka suka rinka zagaye wurin. Hankalin Serish ba ƙaramin tashi yayi ba, bata taɓa sanin haka suke ba, wannan ai sai su yi kisan kai. Ga haushin 'yan uwan nashi da take ji, hankalin su kwance, sai ma umarni da suka bata ta zuba musu abinci nasu su ci. Sabin ɗinsu take yi amma hankalinta na kan su Junaid da Fawan da ke ta faman 'yan guje-guje. Tsoronta kada Fawan ɗin ya zuba masa farfesun nan a fatar nan tasa fara mai kyau, mai laushin gaske, don ta san tuni zai yi mummunar ƙuna. Har ta kammala dai sabin ɗinsu ta koma ɗaki cikin rashin kwanciyar hankali. A ɓangaren su Fawan kuwa da ke faman faɗa, tunda Junaid ɗin ya samu ya shiga room ɗinsa ya datse ƙofa, a dole Fawan ya haƙura a zuwan za su haɗu, ba ma zai tsira ba, ba zai taɓa barin shi ba, ai ba kwana zai yana rufe da ɗakin da ya shiga ba ko? Gaba ɗayansu sun fita tana jin tashin motocinsu. Cikin sauri ta fita domin dama ta ƙagara su fita ta je ta sanarwa Junaid ko ya samu ya zo ya ci kwalet, ya zo ko ya samu ya zo ya ci kalacensa, domin dai sun riga da sun fita daga gidan. A falo ta gamu da Azumi tana goge-goge, cikin girmama ta ce, "Sannu da aiki, Anti Azumi, me zai hana ki bani na ida sa aikin tun da dai dama ni nake yi, kin yi aiki sosai, na san kin gaji." Fuskar ta saki ta ce, "A kada ka damu Tukur, ai an jima ana nan. Yanzu dai abin da za ka yi ka bi bedroom ɗinsu ka gyaggyara tsaf don Allah ka ji." Sai ta amsa mata da to, ta wuce upstairs ta yi ɗakin Junaid, babbuga ƙofa ta fara yi. Muryarsa ta ji yana cewa, "Wane ne?" Gyaran muryarta ta yi tare da cewa, "Tukur ne mai aiki, dama na ga baka yi breakfast ɗinka ba ne." Ɗan guntun tsaki ya ja tare da cewa, "Na ji, a kame a ɗaki zan ci." Amsa Serish ta yi da to, sannan ta juya. Time ɗin da ta sauko Azumi har ta kammala gyaran falo ya yi fes gwanin burgewa, sai kamshi da ke tashi. Kai, matar Junaid ta ji daɗi, ga iya girki ga iya gyaran wuri. Ya koma kamar sabo. Ya koma kamar sabo, uwa uba kuma ga kyan hali. Sai ta faɗa a ranta tana ɗan murmushi. Kicin ta wuce, nan ma ta samu Azumi ta gyara shi komai tsaf. Shirya masa abinci ta yi a tire ta koma ɗakinsa. Sai da ta jira ya buɗe mata ƙofa sannan ta shiga. A wani madaidaicin tebul da ke a bedroom ɗin nashi ne ta aza tire ɗin ta matsar da shi gaban shi. Yana zaune a gefen gado yana daddanna wayarsa da kenan a hannun shi. Satar kallon wayar ta yi, ba kowa ya faɗo mata rai ba face Husnanta da Jihad. Tabbas tana buƙatar ta yi waya da su, amma babu hali ko bata da waya, kuma ma ba yadda za a yi mata ce za ta ari wayarsa. Hauka ma take da za ta fara wannan maganar. Muryarsa ta ji a kunnenta, "Thank you. Zuwa nan da 30 minutes ka dawo ka ɗauki tire ɗin." Ta amsa masa sannan ta fice a fili. A cikin ran da kuwa tana faɗin, tabbas ya kamata na kira na ji wani hali ma Husna da Jihad ɗin suke ciki. Wayyo Allah na, gashi na lura kamar ma Anti Azumi bata da waya a hannunta. A ɗakin su twins ta tsaya domin gyara musu shi.
A hargitse ta samu ɗakin, sun tarwatsa komai. Haka ta kama aikin gyara musu shi. Bed ɗin ta soma gyarawa, bedsheet ɗin ne ta kai hannu za ta cire. Tsayawa ta yi tana kallon wani abu a cikin shi. Wani irin ruwa-ruwa ne mai ɗan kitif-kitif kamar ma koko, mai ɗan yawan gaske a jikin zanin gado, kamar koko, kamar abin nan. Tunani ta soma yi, shin wannan menene a jikin zanin gado? A iya sanin ta na gidan nan, a iya sani na da gidan nan ba sa shan koko. To ko dai madara ce ta zube a wurin? Gaskiya ina tunanin dai haka ne. Kasancewar zanin gadon maroon color ne, hakan yasa abun ya fito sosai raɗau. Cike da jin ƙyanƙyami ta tattare bedsheet ɗin ta zuba a laundry basket ɗinsu. Kammala gyaran gadon ta yi, sannan ta yi mopping ɗin ɗakin tsaf, ta gyara komai. Gaban dressing mirror su ta je, mayuka ta gani tsadaddun gaske iri-iri daban-daban. Karab idanuwanta suka sauka kan wani kwalban magani. Hoton da ke a jikin kwalbar kawai take kallo, namiji da namiji ne zir, babu kaya a jikinsu, ɗaya ya holding penis ɗin ɗaya. Gabanta ne ta ji ya mugun bugawa, duk da bata san ma'anar hakan ba, sai ranta ya bata cewa kawai magani ne na wani ciwo nasu na maza. Kammala gyarawa ta yi, afterwards ta koma bathroom ɗinsu. A nan fa kwakwalwarta ta ƙara rikicewa ganin wannan farin abu da ta gani a bedsheet ɗinsu. Gashi nan a har jikin bathtub ɗin, ko ina sun hargitsa shi. Haka ta daure ta wawwanke ko ina tas. Bayan ta fito, sai da ta sake duba kwalbar maganin nan, a jiki ta ga an rubuta homosexual. Shi kaɗai ta iya ganewa, amma ita kanta bata san ma ma'anar kalmar ba, don ma komai ba shine ta sani ba. Ba komai ta sani ba. San ma ta manta da saƙon Junaid na ta koma after 30 minutes ta kwashi tire ɗin abincinsa ta kai abincin da ta kai masa ta fitar da su. Sai da ta kammala gyaran ɗakunan nan na kowannensu, ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Sauƙin ma ɗakunan sauran ba a hargitse ba kamar na su Jihad da Ayyan. Har yanzu Serish ta gaza mantawa da wannan abu da ta gani ɗakin su twins. Akwai wani abu da ya tsaya mata a rai wanda take tuna shi da jimawa da ya faru da su, tana kokonton cewa ko dai wannan abun ne, ba komai ba ne face sperm. Tafiya take yi jikinta a kasalance, wata iriyar kasala ce ta dabaibaye ta, labari mara daɗin ji, abin da take ƙoƙarin yi musu shine kyakkyawan zato. Da ƙyar take taka matattakalar bene, idanuwanta a cike tab da hawaye. Ya Allah, kada ka sa abin da nake zargi ya tabbata. Ya Allah, kada ka sa na yi aikin ba tare da na fuskanci wata matsa. Ya Allah, ka sa, ya Allah, ka sa na yi aiki na ba tare da na fuskanci wata matsala ba, cikin salama na tafi na bar musu gidansu. Ni kuɗi kawai na zo nema domin na taimaki 'yan uwana da ke kwance a asibiti. Bayan wannan bana buƙatar wani abu a rayuwata. Tura ƙofar room ɗin Junaid ta yi, samun shi ta yi ya gama cin breakfast ɗin, bacci ya kwashe shi, sai sharan baccinsa yake cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Dan murmushi ta saki tare da cewa, ya Allah, ka tsare wannan bawa naka, ban san halinsa ba, amma ina yi masa kyakkyawar zato. Hannu ta kai za ta ɗauki tire ɗin, karab idanun da suka sauka kan wayarsa da ke ajiye a saman nightstand. Ba komai ya faɗo mata a rai ba face ta saci wayar tasa ta kira goggonsu ta jiya lafiyar su Junaid, ai su Jihad. Murmushi ta saki a hankali ta soma tafiya cikin sanda, sadab sadab ta tafi. Sai da ta sha wahalar ɗaukar waya tashi sannan ta ga ashe thumbprint gare ta, dole sai da yatsansa sannan za ta buɗe. Dafe kanta ta yi tare da faɗin, wayyo Allah na, dama satar ta na yi. Juyawa ta yi tana kallon sa yadda yake kwance yana baccinsa a natse. Sama yake fuskanta ya wawware hannayensa. Murmushi ta saki tare da faɗin, abun zai zo min da sauƙi. Hawa saman bed ɗin ta yi a hankali cikin sanda kamar mage. Rarrafawa ta yi a hankali ta isa inda hannun daman shi yake. Yatsun hannuwansa a buɗe suke, ga su nan sirara masu kyawun gaske. Bayan wayar ta juya inda thumbprint ɗin yake. Kofawa ta yi a yatsansa na tsakiya ya sa mata ron. Matsar da wayan ta yi a na gabansa, cikin sa'a wayar ta buɗe. Tsananin firgici ne ya bayyana fuskarta, cikin sauri ta sauka ta lallaɓa ta fita ta tsaya a bakin ƙofar room ɗin. Jikinta har kirma yake yi kar ya farka. Tuni zufa ta soma tsatsafo mata hancinta. Time ɗin da ta aza idanuwanta akan wayar, hoton da ta gani a wallpaper ɗinsa ne ya sa jin zuciyarta wani irin bugawa. Zuba ma hoton ido ta yi, zuba ma hoton ido ta yi.
Wato ainihin wani haɗaɗɗen matashin saurayi ne, ko a mafarki bata taɓa ganin mutum mai irin kyawunsa ba. Ƙwayar idanuwansa ce ta fi ɗaukar hankalinta, blue eyes ne da shi, wannan wani irin zazzafan kyau ne da shi. Irin wannan kyan shine mutane ke neman tsari da shi. Jikinsa na sanye da kakakin sojoji, ba ƙaramin ɗaukarsa kayan suka yi ba, sun yi kyau masha Allah. Ya yi hoto ne kamar ma a shirin fim a saman mota ya yi irin wannan tsugunawar da suke yi in za su yi harbi da bindiga a saman mota. Hannunsa riƙe da bindiga ya yi hoton. Doguwar sumar kanshi wanda ya ɗaure ta ta tsakiya har ta zo ta baya kaɗan, ta yi masa baƙi wulik da ita. Kyawawan lips ɗin shi ta bi da kallo, dark pink kamar ma ya shafa jan baki, ga wani dogon hanci, tubarakallah masha Allah. Ta yi nisa cikin ƙurewa hoton nashi kallo, san mata ma manta da abun da take ƙoƙarin aikatawa, sai da ma wayar hannun nata ta yi ƙarar shigowar saƙo sannan ta dawo hayyacinta. Da sauri ta shiga wurin contacts, number Goggo ta rubuta ta danna mata kira. Ba ta yi tunani ko akwai recharge card a phone ɗin nashi ba, amma ranta ya bata cewa ba za a ma rasa ba, su da kullum cikin kuɗi suke. A jin zuciya ta sake jin numban ya fara ringing, sai Allah Allah take yi su yi sauri su ɗaga before he get up. Jin muryar Goggo ya sa Serish ɗin sakin murmushin jin daɗi. "Assalamu alaikum Goggo, Serish ce. Ina ja dan Allah ina son magana da ita cikin sauri." Ta ƙarasa magana tana waige-waige kar wani ya ganta. On the other hand, Goggo ta miƙa wa Jihad ɗin wayar. Cikin ɗauki ta karɓa tare da faɗin, "‘Yar uwa, da gaske ke ce? Wayyo Allah na farin ciki." Dariya Serish ɗin ta saki jin abun da Jihad ɗin take cewa. Kamar za ta yi kuka ita ma ta ce, "I really missing you, my sisters, so much. Da na ji voice ɗinki I just feel like to cry." Ta ƙarasa maganar idanuwanta cike da tab da hawaye. Sister, dama akwai abun da nake na faɗa miki amma na rasa ma ta ma zan yi magana da ke. Sai ta ce, "Yanzu ina jin ki, please ki sauri, ba wayata ba ce, ta yaron gidan ce, bai san ma na ɗauka ba." Cikin fargaba take sauraron Jihad ɗin. "Sister, doctor ya ce ƙarshen month ɗin nan in dai ba a yi wa Husna aiki ba, to ciwon nata zai iya haɓaka, sai dai kan a fidda ita ƙasar waje, in ma ba haka ba mutuwa za ta yi. Sun sa mana ranar aiki 5 ga watan da za mu shiga." Kuka ne ya ci ƙarfinta, ita ma Serish ɗin kukan take yi, haka suka dinga kuka ta wayar. Babu mai lallashin wani ɗan uwansa. "Idan kin gama wayar ina jira." A firgice ta juya idanuwanta a zare jin muryar Junaid. Rufe idanuwa ta yi tare da buɗe su, ashe kunnanta ne suka jiyo mata hakan, san ma ba shi ba ne. Ganin ya fara yi mata gizau yasa ta ce da Jihad ɗin ta aje waya. Za su yi magana next time in ta samu chance irin wannan damar da yanzu ta samu in ta sake samun shi. Cikin sauri ta goge namban Goggo da ta sanya a wayarsa da duk wata shaida da za ta tona cewa ta yi amfani da wayarsa. Cikin sanda ta lallaɓa ta mayar masa da wayar har time ɗin da ya bacci yake yi. Haka ta koma ɗaki tana sharar ƙwalla, Safa da Marwa ta shiga yi tana zagaye ɗaki ita kaɗai. Tunaninta yanzu ya za ta yi da rayuwar 'yar uwarta. Tunaninta ta yadda za ta yi ta samu wannan kuɗi a yanzu shine yanzu yaya zan yi kada Husanna ta rasa rayuwarta, san ma bata cancanci haka a gare ni ba, ta zo duniya a wahalce kuma ta koma, ya ilahi, don't even any other choice fa ban gane ba. Bana da wani dama face kai ya Allah, na yi imani da kai, kai kaɗai ne gatanmu, ya Allah ka kawo mana mafita albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ƙyar ta samu ta shiga toilet ɗin don wanke jikinta, ganin cewa ba sa da wani aiki a kicin saboda guys ɗin gidan in suka fita sai da maraice ne suke dawowa. Hakan yasa ba sa making lunch da wuri. Don haka ma ta kammala wankanta da alwalarta ta fito domin time ɗin da azahar, ko in ce time ɗin azahar yayi. Har ta kammala sallah dai bata tuna cewa ma ta bar gashin bakinta a cikin toilet ba. A saman sallayar ta kwanta tun tana shekar kuka tana roƙon Allah har bacci ya ɗauke ta. Sirish ta ma manta bata rufe ƙofar ɗaki ba kamar yadda ta saba. Shin na tuna mata koko kuma na ƙyale ta? Tunawa da cewa ba a so a tashi mutum yana bacci in dai ba abu ne mai muhimmanci ba ne kamar sallah ya sa na ƙyale ta. Me zai biyo baya? Babu amfanin zama da mutum fasiki irin ka sai mun yi 'ya'ya saboda son abin duniya da son siyasa, kai mutum ne ko dabba? Hakan bai yi maka ba sai da ka bi 'ya'yana ka lalata musu rayuwa, wannan wace irin musiba ce? Wayyo Allah, Abba ka daina dukan ummanmu.
Jini ke zuba a jikinta. Umma, ki daina, kada ya kashe ki. Umma, Umma. Da ƙarfi ta ambaci sunanta a firgice, lokaci ɗaya ta farka. Kukan da take a mafarki har fili sharkaf haka ta yi ta zufa. Zaune ta tashi tana fujajen kuka, tana bil kuka ta rinƙa bil haƙƙi da gaskiya. Dafe kanta dai saboda wani irin matsananciyar ciwo da yake mata. Cikin shekar kuka take ambaton Umma, Umma, ummanmu. Fuskarta duk ta bi ta jagule dama yaya. Da alama wani mummunan abu ne da ya taɓa faruwa a rayuwarta ta tuna shi, wato wannan mafarki ya dawo mata da shi sabo. Haka ta dinga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cike da jimami ta tashi daga saman sallaya, agogon da ke manne a jikin bango ta kalla, ƙarfe 4 daidai. Time ɗin la'asar yayi har ma yana kan wucewa. Dole ne ta canza sabuwar alwala saboda ta yi bacci kuma yayi nauyi. Cire hijab ɗin da ke jikinta ta yi, ta aza saman gado, ta jiƙe sharƙaf da zufa. Shiga toilet ɗin ta yi tana faman sauƙi ajiyar zuciya, hannunta na dafe da chest ɗinta. Cire kayan jikinta ta yi, ta sakarwa kanta shower. Yadda sassanyen ruwan ke sauka a jikinta haka zuciyarta ma ke sauka daga hawan da take yi. Ruwa rahama ne. Duk yadda kake cikin ƙunar rai, in dai zaka shiga ka watsa ruwa a jikinka, to tabbas zaka samu natsuwa insha Allah. Bayan ta kammala bath ɗin, ta ƙarasa gaban mirror ɗin da ke cikin toilet ɗin, tana bin jikinta da kallo. Tana da tsayi babu laifi, san ma bata da ƙiba, amma ƙirjinta cike suke da bobs, sannan daga ƙasa akwai hips sosai faffaɗan gaske. Launin fatar ta chocolate color ce, expensive skin color. Tana da sexy eyes masu lumtsewa, sometimes kamar ma na mai jin bacci, wani lokaci kuma sai kai tunanin ma tana shaye-shaye ne. Ƙwayar idanuwanta fara ce tas mai launin brown color a ciki. Hancinta ba dogo bane ƙarami, ba dogo bane ƙarami, ba ƙarami mai haccacen ba, domin dai ƙarami ne mai kyau. A ɓangaren lips ɗinta kuwa tamkar shape ɗin love, red color masu tamfatsetsen gaske. Macen Nobel kenan ko me za mu ce mata? To. Hannu ta saka tare da shafa gefen wuyanta inda ke akwai wani rubutu a jikin fatar wurin da yake da baƙin rubutu kamar ma na tattoo, aka rubuta SB. Murmushi ta ɗan saki tana tuna wanda ya mata wannan rubutu. Mayar da hannuwanta ta yi akan sumar kanta wadda ta yi tsayi yanzu ta sauko mata har kafaɗarta. Asalin gashin kanta har ƙugunta ya dira, amma silar Hajjaju da Mariya suka datse mata shi saboda gudanar da aikinta a matsayin namiji. Tunawa da sallah ya sa ta yi gaggawar mayar da kayanta, ta ɗauki gashin bakinta da ta bari a gaban mirror ta fito. Cikin sauri ta yi sallah, bayan ta gama idasar da sallah ɗin ta nufi kicin wurin Azumi, ta ga jikin akwai aiki. Ta ga cikin kicin ɗin akwai aiki. Samu ta yi tana aiki, tana shirye-shiryen, ko kuma in ce tana shirye-shiryen fara wasu ayyukan ma. Barka da aiki, Anti Azumi. Sai ta faɗi haka tana kallonta. Ɗagowa ta yi da fara a fuskar ta ce, Ke ce da sannu, saboda na ganki kina ta sharar bacci. Ras sai ta ji gabanta ya faɗi. Hankali a tashi take kallon Azumi. Ita ma kallonta take tana sakin wani bazawarin murmushi. Lokaci guda sai ɗin ta bi ta ta susuce, murya na rawa ta ce, da gaske kin ganni ina bacci? Dariya Azumi ta saki tare da cewa, ƙwarai Malam Tukur dan basaja, na ganka, ko na ce na ganki. Kallon kallo suka shiga yi wa junansu, sai na tunanin tabbas ƙaryarta ta ƙare saboda Azumi ta kira ta da ke a maimakon kai. Sannan ta ganta tana bacci da hijabi kuma ba gashin bakin babu gashin bakin nan da take sawa. Ya ilahi. Yayin da Azumi ke mamakin wayo irin na wannan yarinya, har ta san ta yi shigar namiji ta zo gidan sojoji aikatau, ko tsoro ma ba ta ji. Gaskiya ba ƙaramar kuruwa ba ce, domin dai sai mai wayo mai dabarbaru ya ma ake faɗin kuruwa a fassarance. To sai faman wurga ido sai ɗin take, hannu ta shiga tafawa tana faɗin, na shiga uku, shikenan komai nawa ya ƙare. Ina neman nima na fassara ma wannan bare barin ne, ba sa iya gane komai su in kai magana in ba da yaren su ba. Su komai kai to Hausar ce gashi dai normal ne in an yi, amma ba ganewa za su yi ba, sai su fara cewa ba za su san ma me ka faɗa ba ma.
Balantana ma su gane ma me ake nufi. Kuma in ba a fassara musu ɗin, sai su ce labarin babu daɗi. Ku kun san Kanuran nan sai a hankali. Saboda haka shi yasa nake cewa zan yi ƙoƙarin fassara musu ne, sai na gagara. Saboda haka ba fa gagara ne ba, ina nufin da sai na rasa ta ina zan musu su gane, domin su ba komai suke ganewa ba. Kun gane ko? Kar ku fara wani tunanin cewa ma ba wai da gagara gane meye ne dan in gaya musu yadda za su gane ɗin ba. Su ɗin ne ba su da yadda za su gane. Saboda haka duka duka a nan wurin na tsaya, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato dai har kullum da koyaushe, Sadiq Namiji One